Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Sakonnin ku suna ta shigowa kuma muna ba ku haƙuri kamar da muka gaya muku cewar tsaiko ne aka samu saboda wasu dalilai, amma dai tuni a bakon da muke jira, kamar da na shaida muku tun farko, ya samu isowa. Honorable, mu ne maka barka da shigowa.
Allah barka fara. Na gode.
To alhamdulillah, kamar yadda aka ga sanarwan tun farko a jiya cikin kuma labaranmu da muka ringa yada da kuma kafafen sada zumunta, wato matashin dan siyasa wanda yake dan gwagwarmaya ne masu ganin cewa sun yi fafutuka na ganin cewar an samu sauyi a demokuraɗiyya da kuma kawo ci gaba, kama daga yankin da ya fito, jihar Gombe, da ma ƙasa baki ɗaya, wadda kuma shine shugaban jam'iyyar nan ta ADC, wadda jam'iyyar da ta yi farin jini ta kuma ba wa mutane sha'awa, wadda wasu sanannun 'yan siyasa suka yi sha'awan shiga wannan jam'iyya ta ADC, amma kuma ya zo da tangarɗa. Ba tangarɗa ne ta tangarɗa zaman mu a nan wajen ba, amma dai ku biyo mu a cikin shirin. Wani muna maka barka da wannan lokaci, ta da fatan alkhairi, ta da fatan kuma muna godiya da amsa wannan gayyata tamu da kai. Bari mu fara da kallon jam'iyyar ADC, ya take kallon abubuwa da suke ƙara taɓarɓarewa, musamman sha'anin tsaro? Menene matsayar jam'iyyar ADC a wajen ku? Ya kuke kallon wannan al'amari?
To alhamdulillah, kamar kullum wannan ƙasa, ba mu da ƙasa da ta wuce Najeriya. Kuma duk ƙahon mutum shine ya duk abun da za ka yi shine idan babu zaman lafiya to babu ƙasa fa. To wannan abun na rashin zaman lafiya da yake sake taɓarɓarewa a Najeriya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda ƙasa ta shiga cikin wani hali. Duk ƙasar da aka ce babu zaman lafiya, to fa ka sani babu kwanciyar hankali, babu harkar economic ɗinta ma ya tafi ƙasa gaba ɗaya. Maganar siyasa, a mu ajiye maganar siyasa da duk wani ra'ayi, mu ci gaba da yi wa ƙasa addu'a, kuma mu koma ga Allah, kuma al'umma su zama masu su ma jami'an tsaron kansu. Kada ka zauna a gidanka, kada ka zauna a unguwarku ku ce kun naɗe ƙafa, ku ce wai kun zura gwamnati ido ita za ta ba ku 100% tsaro. Kuma ku tashi ku yi abun da ya kamata. Kuma na biyu, ina kira ga 'yan Najeriya, a kowace jam'iyyar siyasa kake, ka sani cewa in aka zo harkar maganar tsaro, to mu ajiye maganar siyasa a gefe.
Na kowa da kowa.
Na kowa, mu tashi mu yaƙi wannan rashin tsaro, saboda babu wadda zai fito daga wata al'umma, daga wata duniya, ya zo ya kawo mana rashin tsaro. Dole a cikinmu za a samu gura gurbi. To don haka mu rufe ido da 'ya'yanmu da ƙannenmu da iyayenmu da jikokinmu, dukkan mu haɗu, duk wanda ya zo ya ce zai kawo mana tashin hankali, mu tabbatar mun fitar da shi daga cikin wannan community ɗin. Wannan shine abu na farko. Na biyu, muna kira da gwamnati ita ma ta kula magana harkar tsaro, ta daina duba bangaranci, ta daina duba menene siyasa, wane ba su yi ne ba don haka su je su ci kansu. Harkar tsaro, da aka ce ka zama shugaba, to ka zama shugaba ne na kowa, ko ta wani hanya ka zo ka sani fa Allah zai tambaye ka. Don haka ina kira ga al'ummar Najeriya mu ci gaba da addu'a. Wannan harka na taɓarɓarewar tsaro, wannan abu ne wadda ba ƙaramin al'amari ba. Mu duba ƙasashe da duk abubuwa ya faru.
Kwarai da gaske. A honorable, shin aya cewa ina matsalar take batun taɓarɓarewar tsaro? Gazawar gwamnati ne ko kuma dai jami'an tsaro ne, akwai ƙarancin jami'an tsaro, ko kuma kayan aiki ne bamu da shi?
To ni zan iya cewa kamar jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su, don bisa dukkan alamu in ka ji irin maganganu da suke yi, ko da a cikin zuciyarsu akwai wata manufa, to amma dai a zahiri abun da mu dan adam muka gani shine su kansu ba sa jin daɗin abun da yake faruwa. Ina so in yi kira ga gwamnati, wannan duk wani al'amari da gwamnati za ta yi na kawo harkar more rayuwa da wani policy da za ta kawo, ta ajiye shi mu fuskanci harkar tsaron nan. Shine babba. To shugabancin ba za ka yi shi shugabanci ka ji daɗin mulkin ka ba in ƙasa babu lafiya. Sai ana zaune lafiya. Don haka ni a wurina ina kallo wannan executive, wannan aikin su ne mu zaburar da su, mu take tabbatarwa mun musu adawa akan wannan al'amari, su tashi tsaye. Idan Jami'an tsaro suna kuka babu kayan aiki, a je duk inda za a je a nemo kayan aiki a zo a ba su. Na biyu, duk wani kullalliyar yarjejeniya da za ku yi da wata ƙasa, ku tabbatar kun saka ido ga ƙasashen duniya, especially Turawan nan. Mu saka musu ido.
Tun lokacin da wasu fitattun 'yan siyasa a ƙasar nan daga jam'iyyun hamayya, manya-manyan jam'iyyu da aka san su a Najeriya, suka nuna sha'awar shiga jam'iyyarku, jam'iyyarku ta samu matsala na darewa gida biyu, wasu suka yi nasu, wasu suka yi gabar, wasu suka yi yamma. Shin akwai alamu na cewar za a iya zuwa a zuwa haɗu akan teburin sulhu domin ganin cewar an tunkari jam'iyyar APC a zaɓuɓɓukan 2027?
To, kamar yadda ka faɗi wannan jawabi, lalle lalle sun akwai wasu manya-manyan 'yan adawa da suka nuna interest su za su shigo. Amma abun mamaki shine wa'annan ba su shigo jam'iyyar ba, sai suka shigo, sai muka ji muka ga wasu abubuwan abun al'ajabi. Shine suka naɗa kansu. Muna da shugabanci jam'iyyar Tana da tsarin shugabanci daga ƙasa, wato daga gunduma har zuwa national.
Tsarin shugabanci.
Amma sai suka zo suka ce sun naɗa wasu mutane.
Ma'ana sun rushe wancan kenan?
Eh, ba su faɗa sun rushe wannan ba, amma suka zo suka yi shugabanci, ba su shigo cikin jam'iyyar ba fa, sai suka naɗo wasu mutane, suka ce ba za su, tun da sun yi magana da shugaban jam'iyya shi kaɗai na ƙasa, kuma ya yaddar musu shi zai ajiye mukaminsa tare da wasu muƙarrabansa da su Makusantarsa tsiraru.
Tsiraru.
Sai suka ce to don haka su sun naɗa waɗanda za su taho tare da su. Kafin su shigo sun naɗa su masu ne shugabanni, sun taking over jam'iyya, wadda a duk duniya ba a taɓa yin haka ba.
A iya cewa sojan gona suka yi muku?
Eh, wannan za mu iya cewa cin amanan ƙasa ne ma, don cin amanan ƙasa ne, cin amanan demokradiyya ne, saboda baka shigo jam'iyya ba, duk farin jininka, duk yadda ka kai ga son tsarin mulkin Najeriya, za ka yi haƙuri ka bi ka'idar da constitution na Najeriya ya faɗa da constitution ɗinmu na jam'iyya ya faɗa.
Kwarai da gaske.
Cewa ka shigo jam'iyya, ka bi ka'ida, ka mutunta waɗanda suke ciki. Za ka jira duk saurin ungozoma za ta jira sai an zo aihuwa ai.
Kwarai da gaske.
To sai suka yi riga malam masallaci, kafin ma su shigo suka ce sun rushe shugabanci, sun naɗa wasu mutane da suke su a ciki. Wadda kuma mu kuma a matsayinmu na shugabannin jam'iyya muka ga wannan abun wani sabon al'amari ne a gare mu. Sai muka ce ba mu amince ba. Sai suka fito suna gadara da cewa sun riƙe mukamai a baya, sun ɗibi kuɗin talakawa, sun tara gidaje, sun tara kuɗaɗe, don haka za su zo su yaƙe mu, su yi faɗa da mu.
Za su murƙushe ku.
Za su murƙushe mu. Wadda kuma Allah ya shigar mana wannan faɗar, ba mu da kowa, ba mu da komai, amma yau ga mu nan muna ci gaba da shugabancin jam'iyyar nan, duk da sun je sun buɗe ofishin wani ɗan takara a nan Abuja a matsayin ofishinsu na ƙasa.
Na jam'iyyar.
Na jam'iyya. Amma asalin ofishin jam'iyya, ni a matsayina na halattaccen shugaban jam'iyya, ina zuwa office day to day running. Muna gudanar da al'amarin yau da kullum na office.
Ku dai a wajen ku kenan haramtacce ne a wajen ku.
Haramtattu ne, ba 'ya'yan jam'iyya ba ne. Kuma har gobe ina tabbatar maka da cewa wayannan mutane sun shigo da suna so suna da wata mummunan manufa akan Najeriya.
Subhanallah.
Shi yasa Allah ya kunyata su. Idan ka duba dukkan 'ya'yansu sun bijire musu. Yau suna cikin gwamnati.
Honorable Nafiu Bala, akwai matakan shari'a da ake jira domin ganin cewar sun daina amsa kiransu a matsayin, sun daina amsa sunansu a matsayin su na jam'iyyar wato a ADC a matsayin ku wanda su suke amsa sunanku?
Lalle lalle akwai matakan shari'a a matsayinmu na shugabancin jam'iyya na ƙasa.
Halattacce da aka sani.
Halattacciya. Na jagoranci wa'annan shugabancin daga ƙasa, mun tafi kotun tarayya. Muna ƙalubalantar hukumar zaɓe saboda an musu su yadda suka sanar da mu cewa tsohon shugaban jam'iyya Ralph Okey Nwosu ya musu shigo shigo ba zurfi a matsayinsa na wadda shi yake corresponding duk wasu takardu daga jam'iyya zuwa can. Ya yi forging takardu cewa dukkanmu da yawunmu mun ajiye mukamanmu muka danka wa'ancan jam'iyya. Wayannan kuma ba mu san da an yi haka ba, sai muka kalu suka saka sunan David Mark a website ɗinsu kawai muka gani. Sai muka kalubalance su a kotu.
Ita hukumar INEC.
Hukumar INEC. Muka kalubalance hukumar INEC, muka kalubalance tsohon shugabanmu. Su ma muka ce su daina amsa sunan su 'ya'yan jam'iyya ne ma, ba ma shugabanni Dabo da ba mu san da su ba.
Ba ku san da su ba. Na'am, to ai ana ganin watakila tunda wasu fitattun 'yan siyasa ne, wasu tsofaffin gwamnoni ne, wasu sun riƙe manya-manyan mukamai kamar yadda ka faɗa a baya, Sai ana ganin cewa wannan abu ne mai sauƙi wanda ana iya kai ba da kai bore ya hau, ma'ana ku sassauta domin ganin cewar an haɗa kai, ko ba su nemi hakan ba?
A'a, wannan ba demokradiyya ba ne.
Ba haka ake yi.
Ba haka ake yi ba. Muna da tsarinmu, dokar muna da dokoki na jam'iyya wadda Electoral Act tana guiding ɗinmu. Duk yadda ka kai ga riƙe mukamai, ai agun da ka baro din ka'ida kake bi. Watakila rashin bin ka'idar shi yasa ka ga ba za ka iya bin wayancan ba, ka fito daga jam'iyyar da kake. To amma abun mamaki, sai ka zo kai jam'iyyar da yau kake tunanin kaman ba komai ba ne, yau sai ka zo ka ce za ka murƙushe waɗanda suke ciki. To wannan abu ne wadda ya saba wa ka'idar demokradiyya, ya saba wa ka'idar constitution na ƙasa. Wannan cin haƙƙin demokradiyya, take haƙƙin demokradiyya ne wadda muka ce ba za mu yadda ba. Kuma abun mamaki, waɗannan mutanen suka ringa zuwa suna fitowa suna yaudaran talakawa da 'ya'yan talakawa cewa wai mu gwamnati ta turo mu ne mu wargaza jam'iyyar.
Yau wato akwai tambaya makamanta haka wadda ake zargin gwamnatin tarayya da tula muku magudan kuɗaɗe domin ganin cewar kawai kun dage kai da fata don dai kawai a lalata harkar tafiyar gabaki da kowa baya rasa. Amma menene gaskiya haka?
To wannan za su je su gaya wa wadda bai ma san me yake yi ba ne, ko kuma wadda bai san ina ya dosa ba. 'Yan Najeriya suna da hankali. Da in ka kula, duk wani tarkace da yaudara idan aka ɗauko shi sai a taho da shi arewacin Najeriya. Amma ina tabbatar maka da cewa ɗan arewa yanzu ya gane waye ɗan siyasa. Yau ka shiga jam'iyyar nan ka yi bundul, ka a yi almundahanan da aka yi, ka ɗibi kuɗin talakawa ka gallaza musu, gobe daga ka cire wannan rigar jam'iyyar wai ka shiga wata jam'iyya, shikenan ka zama sabon mutum. To wallahi ina tabbatar maka da cewa talaka ya gano su yanzu. Yau ka je ka ce wa talaka yau ni Nafi'u Bala wai gwamnati ne ta turo ni, to talaka yana da hankali yanzu, ya yi hankali, zai gane cewa Nafi'u Balan nan shigowa ya yi ko kuma dama yana jam'iyyar, me yasa tuntunin bai lalata ta ba? Kai da ka shigo ka bi ka'idar jam'iyyar. Yau wayannan mutanen duk jihohin Najeriya ka je sun haɗa mana rigima, sun je sun yi faction, sun yi shugabanci saɓanin shugabancinmu daga ward level. Sun ce ba za su bi mu ba, ba za su bi ka'idar jam'iyya ba. To kaga wannan sun shigo ne dama su kunna mana wuta, ba wai sun shigo da niyyar a yi demokradiyya ko kuma don wata biyan buƙatar 'yan Najeriya ba, sun zo ne don biyan buƙatar kansu.
Honorable, za ga cewar saboda wasu fitattun mutane ne sai ake ganin cewar watakila su iya yin nasara a misali a cikin tafiyar, musamman ganin cewar akwai irin su Atiku Abubakar, akwai irin su Malam Nasiru El Rufai, akwai irin su David Mark din wanda yake kirarin shugabancin jam'iyyar, sannan kuma akwai irin su Rauf Aregbesola. Wayannan duk fitattun 'yan siyasa ne da aka san su. Shin kana ganin cewar za ku yi nasara a wannan turka-turka da ake?
Insha Allah, Allah yana tare da mu kuma ya shigar mana. Wa'annan mutanen da duk ka irgo, sai ka je ka duba tarihin siyasar su, disan wa'annan mutanen da su aka yi amfani aka lalata Najeriya. Yau Malam Nasiru, bari in fara maka da Malam Nasiru El Rufa'i. Kawo wannan gwamnatin da ake ciki na Bola Ahmed Tinubu yana daga cikin waɗanda suka jagoranci cewa lokacin cewa dole arewa ba za ta kawo ɗan takara ba. Yana daga cikin wanda ya fito cikin midiya, ya fito ya zagi dattawa, ya ce duk arewan ma babu dattijo, su ne dattawa. Don haka in za ku mutu ko yan duk arewa za su mutu, sai sun kawo Asiwaju Bola Ahmed Tinubu saboda neman biyan buƙatar kansa. Amma yau bukatarsa bata biya ba, saboda yau ba a bashi minista ba. Yana daga cikin wanda ya fito yanzu yake ta ihu, duk ihun da yake yi, ya taɓa fitowa ya ce me yasa ba a yi wa 'yan arewa aiki ko me yasa ba a yi kaza ba. To don wannan magana ne, mutane ne wadda Allah ya nuna su, 'yan arewa da talakawan Najeriya sun gane su waye su. Yau dan Malam Nasiru El Rufa'i memba ne na House of Reps a cikin APC, kuma ya ƙi fita daga cikin jam'iyyar. In ya tabbatar ubansa mutumin kirki ne, daga radda ubansa ya ce ya shiga nan, shi ma zai saka kafarsa ya bisa. To don haka wannan magana na 'yan Najeriya, dole mu zama masu hankali. Talaka shi ake zuwa a yaudara, a nuna masa cewa a'a, wannan fari ne. Duk wanda ya samu, ‘ya'yansa da jikokinsa da iyalansa suka sani. Atiku Abubakar, mu dawo kan shi, dan North East ne, yankin mu ɗaya da shi. Allah ya yi mutumin nan ya yi vice president, tun Najeriya sun sani ya riƙe mukamin da yau a vice president ba wadda ya taba power da ƙarfi irinsa.
Ka je ka duba me ya mana a notice. To ban zo nan don attacking Atiku ko wani abu ba, amma ina kira gare su, idan suna sha'awar jam'iyyar ADC, a matsayina na shugaba, su je su bi ka'idar shiga jam'iyya kamar yadda mu muka tanadar. Ba wai su zo su ce wai za su yi amfani da sunansu da ƙarfi irin na kuɗi da suka ɗiba suka tara wa 'ya'yansu da wannan ba, su zo su ce za su murƙushe mu ba. Allah ya shigar mana, ba su isa ba. Ba za su kuma su iya ba, ina tabbatar maka da cewa.
Honorable, ya kake kallon yadda 'yan majalisu na tarayya da na wato sanatoci suke barin jam'iyyu, da wasu gwamnoni suke barin jam'iyyunsu na adawa da suka sha jam'iyyar ta sha wahala ta gina su, ta tsaya kai da fata har suka yi nasara, suka zo kan abin da suka zamo, suka kuma tashi suka canza sheka daga jam'iyyarsu da suka ci zaɓe suka koma jam'iyya mai mulki? Ga jam'iyyar APC tana ta ƙara ƙarfi, wanda kusan dukkanin gwamnonin nan yawanci yanzu suna sun suno jam'iyyar nan ta APC. Shin ya menene ra'ayin kan haka?
To, ra'ayina shine shiga barin jam'iyya ka shiga wata jam'iyya, ba zan ce illa, illa ce ga demokradiyya. As far as yau aka ce babu opposition party, to babu demokradiyya a ƙasa. Amma rashin bin dalilin da yake kawo wannan shine abun da yanzu na zo nake faɗa, rashin bin ka'idar jam'iyya. Baka san mutuncin jam'iyya ba, kawai ka shigo from nowhere saboda buƙatar ka bata biya a can ba, kai bol da ita, ka kunna musu rigima saboda neman biyan buƙatar kanka, sai ka lalata waccar, ka ce ba zan fita ba sai na kashe ta, sai ka tsallaka ka shigo wata. Ita ma wannan din mai hali baya fasawa. Da in ka shigo, the same thing za ka yi. Amma idan ka bi ka'idar constitution na jam'iyyar ka, ka je ka yanki kati a ward ɗinka, ka mutunta shugabannin ward ɗinka, su ɗauko ka su kawo ka local government, daga local government su kawo ka state, har ka zo ka national level. To in Allah da in ka zo ka bi aka ringa nuna maka ideology na wannan jam'iyyar da komi, ka sha wannan wahala, ba za ka yi tunanin rana ɗaya ka fita ka batta ba, saboda duk inda za ka je za ka samu wannan bin ka'idar ne.
Kwarai da gaske.
To don haka shi yasa muka tsaya tsayin daka, muka ci dole su zo su bi ka'idar jam'iyyar mu, saboda muna da labari duk abubuwan da yake faruwa a jam'iyyun da suka baro. Da yawan su wasu sun baro APC ne. Wani ya yi shekara 8 yana gwamna, jam'iyyar ta maka komai, saboda rana ɗaya ka bar gwamna baka samu mukami ba, sai ka ce za ka tsallaka ka tafi wata. A'a, ka riƙe vice president, ka fita ka tafi wannan jam'iyyar. Misali, Alhaji Atiku Abubakar zan maka misali. Ya jam'iyyar PDP ta bashi gwamna, ta bashi mataimakin shugaban kasa, ya fita ya tafi wata jam'iyyar, ya sake fita ya dawo, ya sa. To duk wannan dama da ake bashi, shi yasa yanzu mu in muka bashi haka kurun muka koma gefe muka bashi, to in Allah da in bukatarsa bata biya ba, zai wurgar da jam'iyyar ya tsallaka ya tafi wata jam'iyya. To meye matsayin jam'iyyar da ya wurgar? Dama bai san mutuncinta ba, bai san darajarta ba. To don haka sun zo a matsayin group ne, za mu ce 'yan fashi da makami a siyasance. To don haka wannan abun shi yasa muka ce dole mu taka musu birki akan irin wa'annan halayen nasu. A matsayin mu na shugabannin jam'iyya, in da zo za ka nemi takara, ba kawai za ka zo rana ɗaya ka nemi takara, radda buƙatar ka bata biya ba ka watsar ka tafi. A'a, ba za mu yadda.
To muna fata dai watakila kafin ya kai nan da wata 2 zuwa 3 kowa zai san matsayinsa a ɓangare guda, saboda shirye-shiryen fita 'yan takara, tunda ana ganin cewar jam'iyya ɗaya ba za ta zama tana da wani reshe kuma ita ma ta fitar da wani wanda kamar yadda kai ce maganar karfa karfa ne da makamantansu. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikin da ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun je da tattaunawa take kasancewa tare da shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, Honorable Nafiu Bala. Honorable, mu kalli abubuwan da suke ta faruwa dangane da dimokuraɗiyya da dai makamantansu. Menene ra'ayinku dangane da wannan turka-turka da ake ta yi na sabunta fata a cikin zukatan 'yan Najeriya? Shin menene matsalan? Ina gizo ke saka? Yau ka ji wani ya kashe iyalai kamar mutum shida, abin da ya faru a jihar Kano. Yau ka ji wani ya kashe limami, yau ka ji wani ya kashe ladani, yau ka ji an kashe amarya. Shin menene wannan matsalan take faruwa a siyasance ko kuma a ɗabi'ance? Menene mafita?
To wannan abu ne wadda za mu ce muna Allah wadai, saboda shine maganan da muke, rashin tsaro. Idan akwai tsaro, shi yasa kullum muka ce ku 'yan anguwa, al'ummar Najeriya, kowa ya zama jami'in tsaron kansa.
Kwarai da gaske.
A ko ina kake, ka saka ido akan activities. Idan ka ga abun da baka yadda da shi ba, akwai jami'an tsaro ta ko ta ina, ka je ka yi report. Ban yadda da wane wane ba, na ga alaman wani abu, ko ɗanka ne A cikin gidanka in ka ga yana wani misbehaving, to ka je ka yi report ɗin shi a wurin jami'an tsaro, za su zo su ɗauke shi su masa binciken kwakwaf. Wannan abu ne wadda muka yi sakaci al'ummar Najeriya, wadda 'yan siyasa suna daga cikin wadda suke wasa da kwakwalwarmu. Na biyu, ina so in ja hankalin al'ummar Najeriya da 'yan siyasanmu akan harkar ƙwaya. Mu tashi mu yaƙi harkar sai da ƙwaya da shan miyagun ƙwayoyi. Shine yake daga cikin mu a ganin mu wa'annan abun yana daga cikin gaba-gaba wanda yake jefa matasa daga cikin wannan al'amari. Don haka idan muka tashi a kowane anguwa su yi kwamiti, duk wani tsagera da yake cikin wannan anguwar su ɗauke shi su kai shi wurin jami'an tsaro. Jami'an tsaro, muna kira gare ku da gwamnoni, duk wadda aka kai shi kotu, alƙalai, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ringa yin abu cikin hukuncin da Allah ya faɗa da constitution ɗinmu na Najeriya. Duk mai laifi, duk gatansa, in kuka kama mutum da laifi, to a hukunta shi bisa girman laifin da ya yi. Amma yadda ka ce wai na kama wannan honorable wane ya kira ni a waya a matsayin na ka ci amanan ƙasa, kuma gobe ka sani fa kanka baka san kanka ma abun zai faɗo. Don duk wanda zai sha ya ɗauko ƙwaya ya shigo da shi cikin al'umma, ina ga babu wannan al'umma ba su da maki da ya wuce wannan mutumin. Don haka ina tabbatar maka da cewa jam'iyyar ADC, don Allah ya ba mu dama, za mu tashi tsaye ba dare ba rana, mu ko kai waye baka isa ka shigo mana da ƙwaya cikin ƙasar nan ba. Za mu yi maganin abu.
To alhamdulillah, zuwa yanzu idan muka kalli abubuwan da suke ta faruwa, duk da farrakar da aka samu da rikita-rikita da yake faruwa da kace an kunna wuta a dukkanin matakan jihohi da dai makamanta suna ɓangaren ADC, ya kuma ADC take ƙara karbuwa a wajen al'umma? Shin suna fargaban karbuwarta ko kuma dai saboda kasancewar ba su san abin da zai je kai kawo ba?
To kamar yadda ka faɗa shine al'ummar Najeriya sun matsu su samu canjin gwamnati. Don haka duk abu shi yasa kullum duk abun da aka zo musu da shi, da na yaudara da na kirki, za su karɓe shi hannu bibbiyu. To wa'annan mutanen kullum muna kiransu da cewa su ji tsoron Allah. Ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya. Wasu a cikinsu, kashi wajen 50 a cikinsu, shekara 8 da wuce na gwamnatin Muhammadu Buhari su suka ci gwamnati, su suka juya ƙasar, duk abin da ya same mu da su aka yi. Don haka ina kira gare su, idan har suna sha'awan jam'iyyar ADC, to su je su bi ka'idar jam'iyya, shine zaman lafiyansu, shine zaman lafiyar jam'iyyar ADC. Muddin suka ce ba za su bi ka'idar jam'iyyar ADC ba, to dama ba ƙasar ba ne a gabansu, mafaka suke nema na siyasa domin su zo su yi amfani da wata dama, watakila suna da wani mummunan manufa akan wasu, shine suke neman su biya buƙatar su a wurin. Wadda mu kuma jam'iyyar mu ba jam'iyya ba ne na fusatattu. Ba za ka zo jam'iyyar mu domin ka ci mutuncin wani ba, ba za ka zo jam'iyyar mu domin ka biya buƙatar ka ka shure ta kuma ka fita ba. Ka je ka bi ka'idar jam'iyyar mu. Shi yasa muka ci kowace jam'iyya tana da constitution. Jiya jiyan nan akwai abun da ya faru. Kafin wannan rigimar ya faru, akwai case ɗinmu, akwai 'yan zaɓe da za a yi a FCT.
Na'am, na babban birnin tarayya, na ƙananan hukumomi.
Na ƙananan hukumomi. Already mun riga mun submitting sunayen 'yan takara, har an yi primaries, ana ta campaign a wannan period. Kwatsan sai wayannan mutane suka shigo. To sai aka samu tsaiko cewa radda already an submitting za a zo a karɓi form, 'yan takara su shiga Zaɓe.
zaɓe.
Sai wayannan mutane sai suka je karɓan form a matsayin wadda Ralph Oke wasu ya smuggling sunansu, ya ce duk mun sauka an canja sunansu. To sai hukumar zaɓe ya ta deny musu cewa ba za ta ba su form ba saboda ba su suka yi wannan duk al'amarin ba. Sai 'yan takarkaru sai suka ruga suka tafi kotu. Sai kotu ta ce a'a, su babu laifinsu tunda har sun shiga kuma kun saka sunayen wa'ancan, laifin wa tsohon ciyaman ne, tunda case yana kotu, ku ba su fom su je su shiga zaɓe. To abun mamaki, abun takaici shine wa'annan mutane suka ringa fitar da farfaganda cewa hukumar zaɓe ta kotu ta ce a tabbatar da David Mark, a tabbatar da wa'annan 'yan takarar da komai. To wannan kaga wani abu ne wadda ya nuna maka a fili wayannan wata buƙatar kansu kawai suka yi zuwa su da kuma farfaganda da kuma misleading 'ya'yan talakawa. Dan dan talaka shine wadda yau ya fito bai san ina ya dosa ba, an hana shi zuwa makaranta, an wannan, amma sai a zo shi a yaudare shi da wata magana na Daban sai ya hau kai sai ya rikice. To wanda shine kullum muna wayar ga kan 'ya'yan talaka, ku duba 'ya'yansu, dukkan 'ya'yansu yau suna cikin gwamnati. David Mark da kake gani sa SA member ce ta House of Reps, yau tana cikin APC kuma tana riƙe da babban mukami a majalisa, chairman na kwamiti. El Rufa'i, Atikun kansa ɗansa kwamishina ne a jam'iyyar PDP a jihar Adamawa. Kwanan nan bai wuce sati ba ɗansa ya fito ya ce shi David Mark, ai shi Bola Ahmed Tinubu zai supporting jam'iyyar APC idan ya san ubansa mutumin kirki ne kuma da gaske yake yi zai nema, ba dodorido ba. Watakila kuma muna zargi kamar uban ne ma ya tura shi ya ce maza je ka shiga gwamnati, wannan abun namu bayi da dashe. To don haka wannan abu ne wanda ya nuna maka clear wa'annan suwaye ne. In dan talaka yana da wayo, daga ranar shi ma sai ya watsar, sai ya je ya nemi alternative abun da ya fi masa.
Ko kuma watakila ga ku da kannen ku da dukkan ɗinku a cikin jam'iyyar ku.
Dukkan ku ga su, kuma kullun cewa wa'insu suke su aje mukamansu wai su dawo cikin mu, su bi su a coalition. Don har barazana suke wa wasu. Akwai wani sanatan da suka hura wuta sai da ya aje mukaminsa ya baro.
Allah sai.
Da ya baro kuma sai ya ga dan wani babban mutum, memba ne na rep, sai ya ce masa wane ya ce a mahaifina ne ya ce mini a'a, ya ce idan na bar wannan, idan na bar jam'iyyar za su karɓe kujerata ta kwamiti da nake ciki. Ya ce ok, ashe dama mu ne ba mu da hankali. To wannan yana nuna maka su waye wa'annan mutane, daga ina suke, ina suka dosa. Don haka ɗan talaka ya rage wa talaka ya zama mai hankali ko kuma a koya masa hankali.
Na'am, to idan muka duba muka kalli yanayin ita jam'iyya din, menene babban burin ita jam'iyyar ADC na sabunta fata ga 'yan Najeriya idan har Allah ya bata nasarar kafa mulki ko a ƙasa ko kuma a matakin jihohi?
To babban burinmu shine al'ummar Najeriya su ji daɗi. Harkar rashin tsaro mu tabbatar an magance shi. Idan kana da gwamna, duk da tsaro yana hannun shugaban ƙasa, amma kowane gwamna a jiharsa shine chief security na jiharsa. Ya tabbatar da shiga da ficen al'ummar jiharsa sun samu kwanciyar hankali, mutum ya fita wurin sana'arsa ya dawo lafiya, mutum ya kwanta a gidansa babu barazanan wani zai je shawo ƙwaya ya zo shi ya musu yankan rago kamar abin da ya faru a Kano. Wannan shine economy namu a farfado da shi, talaka ya samu taki ya je ya yi noma. A ƙasashen duniya gwamnati ita take providing taki, kai ne ya rage naka ka je ka yi noma. Taki in ya wadata a ƙasa, to idan ka ɗebo abinci dole abinci ya yi sauƙi. Amma kun rufe shigo da taki a ƙasa, kun ce sai mutum biyu za su shigo da shi su sayar yadda ransu yake so, kuma abinci an gama ku ce za ku masa dokar wannan. Kaga wannan zalunci ne babba.
Ƙwarai da gaske.
Don haka mu dukkan mu za mu considering irin wa'annan abubuwa. Ma'aikatan gwamnati a tabbatar an ba su haƙƙinsu. Ciwo wa ƙasa bashi da jihohi, gwamnatocin jihohi su ne matsalar ƙasar nan, su ne manyan matsalar ƙasar nan. Suna ciwo bashi, shugaban ƙasa zai karɓo kuɗi ya basu su je su danne kuɗi, su zagaya su je ƙasashen duniya suna ciwo wa'annan jihohin bashi. In ka tafi ka ga ayyukan da suke, mutum zai zo ya launch wani building kawai ya fente shi, an mai da talakawa ba su san ina suka dosa ba, ina za su je su. In ka tafi asibiti babu likitoci. In ka tafi harkar tsaro yau, in ka tafi yau station na anguwarku, sai ka je ka samu wai in ba gwamnatin tarayya ta kawo ɗauki ba, gwamnan jiha shi ba zai iya ba da guduma ba, amma yana kuma ansa wai shine shugaban tsaro na jihar.
Subhana.
To kaga wannan abu ne na yaudara, abu ne na cin zarafin al'umma, abu ne na cin amanan wa'annan al'ummar da aka zaɓe ka, ka ɗauki alkawari cewa za ka protecting interest ɗinsu a kowane level.
Lura da kyawawan manufofi da kuma tsare-tsare na jam'iyyar ku ta ADC da kuma musamman daga ɓangaren ku, shin akwai ƙofar sulhu da kuka buɗe waɗannan idan har za su dawo za ku iya karɓar su, ku rungume su, kuma ku zauna ku tafi tare da su?
To Abdulfatah, ƙofar sulhu shine za ka yi sulhu da ɗan bindiga ne a matsayinka na jami'in tsaro?
Wane mutum?
Cin amanar ƙasa ne. Don haka wa'annan mutanen mu a jam'iyyance muna musu kallon 'yan bindigar siyasa ne. Su shigo jam'iyyar mu tukunna formally, su bi ka'idar shiga jam'iyyar mu, su je su bi ka'ida su yanki kati a wurin mu, ba wai su naɗo mutane su kuma su bugo kati da sunan jam'iyyar mu su je su karɓa a wurin mutanen su ba, 'ya'yan jam'iyyar su na PDP ko APC da suka zo da su. Ku zo ku bi ka'idar mu ku shigo cikin jam'iyya. Dokar Najeriya ta ce zaɓe ne kaɗai zai iya kawo ka ka zama shugaba a kowane mataki.
To wani zaɓe ne ya kawo su? Ni zaɓe ne yanzu zan buga ƙirji ce convention ya kawo, zaɓen ƙasa aka yi, aka kira delegate suka zaɓe ni. To su yau wani zaɓe ne ya kawo su? Ta yaya kuka shigo jam'iyyar ma tukunna har kuke kiran kanku shugabanni? Ka je ka bi ka'ida ka shiga jam'iyya, sannan ka zo ka kira kanka wani shugaba. Ba wai dan ka tara kuɗi kawai a'a za ka iya zuwa ka yi faɗa da kowa akan za ka iya taka shi ba. In har haka ne, ai ga gwamnati nan, sai mu naɗa kafa kowa, gwamnati za ta zo ta murƙushe kowa tunda ita take da ƙarfi.
Kwarai da gaske.
Yawwa, shi ne.
Menene matsayarka dangane da, ko kuma matsayarku dangane da batun maganan cece kuce da ake kan maganan dokar haraji da ya haifar da wato cece kuce a ƙasar nan, da kuma canje-canje da aka yi ta yi, wanda 'yan majalisa sun yi zargin cewar abin da suka tafka muhawara a majalisa ba shine ya fito ba, wanda haka yana nuna cewar akwai gunzugulu a cikin wannan tafiyan?
To, tuntuni a matsayinmu na jam'iyya mun fitar da matsaya, mun ce a wannan hali da muke ciki, a wannan state na rashin tsaro da rushewar tattalin arziki, bai kamata gwamnatin tarayya ta kawo wani policy da zai zo ya musguna wa 'yan Najeriya ba. Bai kamata gwamnati ta kawo wani policy da zai zo shi ya ruguza economy ɗan saura da ya rage ba. Don haka sai mu duba baya, lokacin da aka cire subsidy, yau talaka shi yana kuka, ba mu ga amfanin shi a fili ba. Don haka wannan abu da muke ce mu ba mu amince ba, ba da yawunmu 'yan Najeriya za a yi shi ba. 'Yan majalisu su masu da suka ce suna yin wannan abun, wasu mun yaba musu, sun fito openly bainar jama'a sun nuna wa duniya cewa su ma suna adawa da wannan policy na shugaban kasa. Don haka mun gode wa Allah ma ya gwamnatin ta fito ta ce ta dakatar da abun har sai ta sake bibiyar Abun.
abun.
To don haka ina ga mun ci nasara a kiraye-kiraye da muka yi.
Na'am, to alhamdulillah, bari mu baka dama na ƙarshe. Menene kiranka ga 'yan Najeriya, saƙonka ga 'yan ƙasa?
To, kira na ga 'yan Najeriya, su duba su ga irin halin da ƙasa take ciki. Na biyu, ni ina sake tabbatar musu da cewa su duba yadda na jajirce, na tsaya akan wa'annan azzalumai da suka zo za su zalunce mu, su ci amanar jam'iyyar mu, da wa'anda aka haɗa baki da su suka yi so su ci amanar jam'iyyar mu, da irin almundahana da aka zo aka shigo mana da shi, da je ka in kawo da aka zo aka kawo mana na zuwa kotu, wadda fada da ya zama maka dole baka da shirin yi sai ka yi shi. To su kalli irin gwagwarmaya da na yi, su ma su zama mutane na gari. Duk da irin haka ya faru da kai, ka tsaya ka yi faɗan right ɗinka da na al'ummar ku, ku kare mutuncin kanku. Kuma in mutum ya yi kuskure, ku nuna masa ya yi kuskure ko a cikin ku yake. Kuma ko shi waye, duk mukamin da ya riƙe, ku nuna masa a baya ga mukamin da ka riƙe baka yi abun kirki ba. Don haka ina kira gare su su zo su shiga layin jam'iyyar ADC na asali. Waɗannan mutanen duk inda ka gansu ka gaya musu su je su bi ka'idar shiga jam'iyya. In har Najeriya suke so, in har suna so mu kori wannan gwamnati da gaske, mu kawo sauyi a Najeriya, to su zo mu haɗu, su je su bi ka'idar shiga jam'iyya, su shigo jam'iyya, su zo mu zauna mu haɗa kai domin mu tunkari wannan gwamnati, mu tabbatar mun kore ta. In ka duba jam'iyyar APC lokacin da aka yi ta a 2013, 2014, ai ba zuwa kawai wasu guggan 'yan siyasa suka ce mun kore ku ba a jam'iyya, sai da suka zo suka cimma matsaya, suka yadda za su yi aiki tare, kuma ba a rena wani ba, ba a rena kowa ba, da mai mulki hasali ma wadda shi ba kowa ba ne, Muhammadu Buhari, bai riƙe wannan mukamin ba a jam'iyyar da yake ma. Jam'iyyar ba ta da ƙarfin da wasu jam'iyyu, saboda ba shi da gwamnoni, ba shi da sanatoci. Amma yau da ikon Allah sai Allah ya nuna musu ya ce shi ne dan takara. Irin su Alhaji Atiku Abubakar ne suna cikin jam'iyyar a lokacin, su gwamna Rabiu Musa Kwankwaso da duk sauran 'yan takarkaru, amma sai Allah ya ɗauko shi a ciki ya kasu. Don haka su tuna wannan abun da ya faru, su zo su shiga, su bi jam'iyya, su bi ka'idar jam'iyya wajen yin rijista cikin mu, su zo su shigo, sannan mu zo mu zauna a tebul mu tunkari abu ɗaya, sai Allah ya biya mana buƙata.
Na to honorable, muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gaita ta da kai. Masu kallon mu, na san kun ji daɗin kasancewa tare da Honorable Nafiu Bala a daidai wannan lokaci, shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, matashin ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya, wadda suke ganin cewa suke tafatuka, wanda yake jajircewa ya kuma jajirce akan abubuwan da suke ta faruwa a jam'iyyar. Bai yi fushi ba, bai kuma cewar ya watsar ba, da dai zarge-zarge da duk ake, duk ya shanye, ya kawar da kai, ya kuma ci da jajircewa. Irin wannan ya kamata matasa.
Su yi koyi da shi na ganin cewar an samu wato jajircewa akan duk abin da ka sakanya a gaba da taimakamantansu. Masu kallo, suna na Abdul Fatah Hassan da na jagoranci shirin na kuma shirya shi, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, kama daga 'yan ɓangaren wato kamera MCR da kuma masu tacewa da masu koya mana faifai da dai makamantansu. Mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa, Malam Umar Mamir Gombe, da ke wani fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.